Yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba?
Mai katin ya riga ya kulle duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a department.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19 18 ne wannan nana.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su, mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20.
It's a deal then.
Poverty and unemployment Yahoo throws some youths into frustration. Yahoo
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana.
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka, kaji? Saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa, Da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi, da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi, da yayi mai unguwa mamayi manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi mai unguwa. Namiji zai jura kai da kawo ci gaban mu za ya jawo, mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa.
Wajen ka na zo.
To na ji guri na ka zo. Shine ka zo ka tsaya min a kaƙe mai kamar taɓarya ko?
Baba, ni kawai na zo wurinka ne in san abin da yake tsakaninku da mahaifinka da uwansu.
To, wani abu yi maka?
Eh, ka san ina son yarsa kuma ita nake so na aura. Shine ya ce wai ba zai ba wa zuri'a irin mu ba. Shine nake so ni in sani wannan gabar taku, ni kawai ka sanar da ni. Wace irin gaba ce wannan? Haba.
Aikin banza yi wa ɗan jaka kwalliya. Kamar yadda shi ba zai ɗauka ya bai wa ɗana ba, haka zalika ni ma ba zan ɗauki ɗan waje na aura wa 'yar gidansa ba.
Baba, to me ni wai me yake faruwa ne?
Domin shi 'yarsa mace ce, ni kuma nake da ɗa namiji madakin ƙato, gurjejen ɗa namiji.
Baba, ina son ta ba.
Wallahi ba zan baka ba. Aikin banza ɗan jaka da kwalliya. Ka same ni a cikin wani yanayi wanda shauƙi ne babu iski. Ka jira, akwai lokaci idan Allah ya kawo lokacin da zan baka labari, zan tsarge maka biri tun daga zan feɗe ma biri har wutsiya. Yaro ne kai, ina gaya ma, rabu da ni, ka rabu da ni na ce ma. Wallahi da ka riƙe ni kwaran haɗa garwar kokon nan. In dai ba za ka, na ce ka rabu da ni, ka rabu da ni wallahi, ka rabu da ni. Ni na ce ga layin da za ka bi, kai ka ce ba za ka bi ba. To ka rabu da ni.
To baba, amma ni baba ni me alaƙa ta da gabar ku ni?
Ye?
Na?
Kace?
To.
Baka da hankali, baka da hankali. Wani lokaci yanda ka san kurman jaki haka kake, baka gane komai. Wannan tsimammiyar gaba ce, tsimammiya ce ta gaske. Saboda haka.
Aje ana kira ko.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu.
Tanimu ne.
To, ne. Eh to shikenan. Ana sallama.
To a fito lafiya. Ni baba ni gabar ku.
Mu aji daɗi da yayi mai unguwa ta mu daɗi da yayi mai unguwa mamayi manna kauɗi mu za mu yo nishaɗi mai unguwa.
Kai, Sali.
Eh Hamza, ba ran tafi aikin ba Hamza, ka mini abin da za ka mini.
Rashin kunya za ka yi musu? Ka da gaskiya wuce, wuce ka.
A ratun Allah Hamza, duk abin da ka mun na ga innar.
Ya inna taka. Sai ta nan.
Dama haka halin ka yake Hamza.
Haba, kai da waye kuma? Kai da waye kuma?
Kai kai kai, Hamza, da ta mana, an haba da ta da ta. Me faru? Me faru? Ya haƙuri, ya kai me haɗa? Me haɗa?
Wai muna wasa da su ɗan ne, wai kawai zai je wai ɗaki farkuri.
Sa'an kare shi. Sa'an kare shi.
Waye shi
Hamza, Hamza, Hamza.
Ya ji tsoro a bashi ruwan moya shi ya kurkura ta na can.
Kai ba sa'an shi ba ne, kai ba sa'an shi ba ne. Duk wanda kaza ana bashi haƙuri, duk wanda kaza ana bashi haƙuri, ai an cuce shi ne. Kai ba sa'an shi ba ne ai. Kai ba sa'an shi ba ne. Ka kare, kai kuma zan zo gidan naku. Da kai na zan zo gidan naku. Tunda ka rena mutane. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Haƙuri, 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 haƙuri da biyan manzo Allah.
Unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar gari na Allah ya baka gwarzo.
Garzali? Lafiya?
Ba komai.
Ban gane ba komai ba. Ban gane ba komai ba, na ganka a zaune a gida a wannan lokacin. Kuma baka saba kaiwa wannan lokacin a gida ba, me yake faruwa?
Tabawa, dan Allah zan tambaye ki wani abu. Wata alfarma nake nema.
To.
Kin dai san yarinyar da nake so ko?
A'a, na dai san kana nema, amma ban san yarinyar da kake nema ba.
Kande ce, yar gidan Malam Usai, Malam Uwaisu.
To.
To amma ni na kasa gane cewa me ya haɗa tsakanin baba da ita da shi da Malam Awaisu. Ni abin na kasa ganewa.
Taɓija.
Kin yi shiru, Tabawa.
Ai dole ne ya shiru, Garzali. Garzali, wannan labarin, wannan gaba ce da daɗaɗɗiyar gaba. Kuma gaba ce mara tsafta tsakanin mahaifinka da Awaisu.
To amma yanzu wacce irin gaba ce wadda za a ce har ta kai ba sa son su haɗa junansu, zuri'arsu ma su haɗu, a ce za a yi aure ko wani abu?
Abin ya fi haka ma. A inda suka ɗauka abin ya fi haka ma. Tunda har wani daga cikinsu yana ikirarin cewa ko mutuwa ya yi, ‘ya'yansa su ɗaura daga inda suka tsaya.
Kai, wannan shi ake kira bashin gaba kenan. To amma menene tushen abin?
Zan gaya maka, Garzali, amma ba yanzu ba, saboda ina so in gaya maka gabaki ɗaya ne. Dan na ce zan rarraba maka, babu abin da za ka fahimta a abin da zan gaya maka.
Amma wallahi da kin faɗa min, saboda na ƙagu in ji asalin ma'asasin abin da ya haɗa.
Ka bari zan faɗa maka a sannu.
Shikenan.
Ka san dama na ce zan neme ka.
Eh, ƙwarai.
To, na yaba da hankalinka da tarbiyyar da ka samu. Dama na san za a yi haka. Mahaifinka amini na ne. Wato baicin wani abu, ni ɗin nan ni ne wanda ya dace in je in nema maka aure.
Haka ne.
To gidana ka zo, don haka ka gaya ma iyayenka su zo mu tattauna. Kuma ina mai tabbatar maka, ko ka shirya ko baka shirya ba, ka ga nan da sati 2 zan ɗaura maka aure da Kande.
A masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Subhanallah, subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin rashin hankali ne wannan?
Yanzu wannan waya ita ce da wannan kuɗin?
Haba inna, ai in gaya miki wata wayar da kike ganin ta ma tafi wannan tsada. Wata wayar ko darajar ta tafi darajar gwal da zinari.
Ikon Allah. A to, ungo. Kan tsautsayi ya ratsa ta haɗa a hannu.
Ka ji inna fa, bari in mana hoto ni da ke. In saka a TikTok, in nuna musu babata. 'Yan TikTok. In na shigo. Yawwa. Kalle ni inna dan Allah.
Yayi kyau kan.
Mun yi kyau ko?
Mun yi kyan gani kamar a tsamo ni a ciki.
Yanzu zan sa friend ɗina na TikTok in nuna musu babata. Bari ki ga yadda za a yi ta comment ana like.
A'a.
Kin ganni dai.
Kande, wannan kukan da kike yi fa ba shine mafita a tare da ke ba. Haƙuri zaki ki ma mahaifinki biyayya tunda ya riga ya dage akan zaɓin da ya miki.
Masa biyayya kika ce ko? Allah ma ya ji ya gani. Na yi masa biyayya. Amma a yanzu zuciyata ba za ta taɓa lamunta in yi wannan biyayyan ba.
To me kike nufi? Kina nufin zaki bijire masa ne?
Ko ban bijire masa ba, na tabbata zuciyata ba za ta lamunci wannan biyayyar ba.
Kaga ja'irar yarinya? Kar fa a ce fa kina shirya wani abu a cikin zuciyarki.
Babu abin da nake shiryawa, sai dai zuciyata ta riga da ta bani zaɓi. Idan har ba Garzali ne mijina ba, to kowa ya aka bani tabbas ba zan rayu da shi ba.
Alhikima cibiya ce da take ba da ingantattun magunguna daga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta inganta su su zama magunguna daidai da zamani domin warkar da cututtukan al'umma.
Bangaren matsalolin 'yan uwana mata, cibiyar Alhikima ta yi tanadi na musamman wajen cututtukan da ke damun mu mata.
Domin cibiyar ba da magungunan gargajiya ta Alhikima ta tanadi magunguna na musamman domin iyayenmu mata. Haka kuma muna da magunguna na maza, iyayenmu maza, akan kowace irin larura da izinin Allah. Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a babban birnin Maiduguri muna nan a Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV.
A cikin garin Damaturu, cibiyar Alhikima tana da ofis ɗinta a Nainawa Bypass kan titin Alimarami.
Wannan kuma cibiya mai albarka tana da manya-manyan ofisoshinta har guda 13 a tarayyar Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambar waya za ka ji inda ofisoshinmu suke a Najeriya, kai har ma da jamhuriyar Nijar, musamman birnin Yamai, birnin Maradi, birnin Tawa, birnin Zandar. Kuma duk inda aka ce ma ga Alhikima ya zo, in ba ni ka gani ba mayaudara ne. Kar ka karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kadai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Da kuma ka tutiya.
Ka Ai ni dai na kasa cewa komai. Na gaza cewa komai, tsabar kallon ki nake kurin. Wallahi.
To, wannan irin kallo haka kamar zaka cinye ni?
Ai biki sani ba, ai wato ke din ce ta musamman ce. Tsabar tsagwaron zunzurutun kyanki ne sa wani lokaci idan na tsaya ina kallon ki sai ga kamar ina kallon Karishma Kapoor ta ƙasar Indiya. Saboda ke din ce wato gaba ɗayanki ko ta ina kin haɗu. Sannan bugu da ƙari ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya mallaka mini ke a matsayin wacce za ta mallake ni mallakar aure.
Ai ka san menene?
Kai!
Ai da a ce ka fara haɗuwa da ni kafin ka auri matarka, to gaskiya ni ba zan bari ma ka min kishiya ba.
Bai biki ma sani ba. Ai ko yanzu kika ce a sake ta gida, kina nan zan saita ta ta gida wallahi.
A batta. Ka batta ta ƙara saladanta bayan ta tsufa.
To shikenan.
Me za ta yi?
Wannan gaskiya
Kawai ka batta ta ƙara saladanta, in ya ka sai in zama ai mai son kaina da yawa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. A albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
An sa aurenmu. An sa aurenmu ni da ke.
Dan Allah.
Allah wallahi an sa bikin aurenmu ni da ke.
Nan da yaushe kenan?
Sati 2 aka saka.
Sati 2 kuma?
To ai kuma na ga kin yi wani iri. Yayi kusa koko yayi kaɗan?
Gani na yayi kusa kusa saboda irin shirye-shiryen da za a yi, bai kamata a ce sati 2 ba saboda.
A'a, tsaya mana. Dama ina so in gaya miki. Ai duk abin da kike tunani in dai magana ɗauke ɗawainiya ne, na yi alkawarin ɗauke duk wata ɗawainiya, ni zan yi komai. Kawai ki sha kuruminki.
Allah.
Allah kuwa.
Amma masoyi ka ji ni.
Kai, wannan gaskiya ne.
Yawwa. Ka san gaskiya ni yar birni ce, to dole aure na zai bambanta da aurarrakin da ake a ƙauyen nan namu.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya
So nake gaskiya ranar biki na a rikita ƙauyen nan. A san lallai lallai ana bikin yar gata Sadiya.
Kawai. Ai.
So nake a ɗauko mun mawaƙi daga birni.
To, Yanzu tsaya na tambaye ki, zaɓin ki nake so.
Ya zo ya yi.
A cikin mawaƙan nan na ƙasar Najeriya rankata ki gaya mun wa kike so a ɗauko miki ya zo a shagalin bikinki. Saboda mu bambance zare da abawa a wannan garin.
To gaskiya Ado Gwanja nake so a ɗauko mun.
Ado Gwanja, tsaya tukunna. Mai waƙar a ƙame kenan. To tsaya ki ji. Akwai Ado Gwanja, akwai Nura M Inuwa, akwai Umar M Sharif, akwai Hamisu Breaker. To amma shi wannan mai waƙar a ƙame ɗin, ni kaina in aka zo ƙamewa zan yi.
Kai, na
Ba da ko muke ga su nan mawaƙan kala kala. Wanda kike so sai an kawo shi.
Duk wanda nake so za a kawo.
Kowane ne sai na kawo shi.
Gaskiya ranar bikin nan namu dole za a rikirkice garin nan. Ni dai yanzu gaskiya Ado Gwanja nake so.
Ado Gwanja ko? To shikenan.
Shi nake so.
Wannan magana an gama ta.
Eh.
Eh, zan yi ƙoƙari in samu mu gama magana a kirawo shi a daidaita da abin da za yi. Kuma ina mai tabbatar miki sai an yi shagalin kwana 3. Kwana 3 dai a wannan garin ana girgijewa. Nan gindin katuwar ɗinyan nan.
Na je gida neman ka ne ban ganka ba. Shine naga ya dace duk inda zan same ka ganka don mu samu mafita.
Wai da gaske maganar nan da kike faɗa, wai da gaske ne dama akwai lokacin da zai zo wai a ce ni da ke za mu rabu? Ni fa ɗauka nake wannan magana kama a mafarki fa.
To ba mafarki bane ba. Abinda baba ya faɗa gaskiya ne, don a yanzu haka ma ya yanke hukunci nan da sati 2 zai ɗaura aure na da Hamza.
Aure? Kuma da gaske zaki aure shi?
Duk da basu bani zaɓi ba, in zaɓi wanda nake so, to ni na zaɓe ka a matsayin mijin da zan aura.
Me kike nufi da wannan magana? Kar fa ki je ki wani abin da bai dace ba fa Kande.
Me bai dace ba? Faɗa min, me bai dace ba? Na gode wa Allah da Allah ya sa rayuwa ba ɗaya bace ba. Idan babu nan to akwai can, za mu yi wata sabuwar rayuwa da ni da kai a can idan ba mu yi ta a nan ba.
A'a Kande, kinga. Haba. Haba Kande. Haba Kande. Yanzu me kike nufi da wannan magana dan Allah Kande?
Babu amfanin yi maka bayani, ko na maka ma ba zai amfane ka da komai ba. Baba ya yanke hukunci, ya ce ba zai canza ba, ni ma kuma na yanke nawa hukuncin ba zan canza ba. Sai dai wani abun farin cikin ya yanke hukuncinsa, amma kafin nashi ya tabbata, nawa ne zai riga tabbata.
Kande, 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 kinga.
Bismillahi wa billahi wa haza min indillahi.
Assalamu alaikum.
Rashin kunyan da kai mun shine ka dawo ka kuma yin?
Wallahi ni ba wannan ne ya kawo ni ba, na zo in roƙe ka ne dan Allah, dan Allah baba, kada ka yi wa Kande auren dole, dan Allah.
To ubana, sai ka gaya mun yadda zan yi. Ni na yi abu, kai kuma kana da yadda za ka yi, sai ka gaya mun.
Ba maganar haka ba ne, ni dai kawai abin da nake so shine ba na so a yi mata auren dole.
Kai ka haife ta? ‘Yata ce fa. Ni ke da ikon in yi yadda na so da ita, kuma na riga na yi.
Eh, haka ne, yarka ce, amma ita ma tana da damar da za ta zaɓi abin da yake ranta, domin wallahi baba, in kana ganin yarka ce ka cutar da ita, to wallahi sai Allah ya hukunta ka kai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato ka ce ka fara wa'azi shine ka zo kai mun. To in haka ne sai in sama maka amsa kuwa, sai ka riƙa yawo kasuwa da wurare kana yin wa'azi, kana faɗakar da mutane.
Baba, ni dai na roƙe ka dan san da kake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ka cika min burina, don wallahi wannan yarinya ta zama jini na. Me raba ni da Kande sai dai Allah. Shi yasa nake roƙonka ka taimake ni, saboda kar wani abu dan ya shiga tsakaninka da mahaifina ya zama na cewa wai hakan za ka ɗauki mummunan hukunci. Dan ka ɗauki hukunci, kar fa nan gaba fa a zo ana da na sani fa baba. Kar fa ka san halin zuciya yaran na zamani.
Ka faɗi Annabi to sallallahu alaihi wasallam. Duk wani magiyanka da wani sunkui da kai da kake yi, babu abin da zai sa in ɗauki auren kan da in baka. Domin ba zan taɓa haɗa zuri'a da kai ba. Ba zai yiwu ba. In kuma baban naka ne ya turo ka, ka zo ka gaya min irin wannan maganganun, to shi ma ya yi kaɗan ballanta naka.
Baba kenan, baba da kai da kaya fa duk mallakar wuya ne. Yarinyar nan da kai da ita fa da a ƙarƙashin mai unguwa kuke, kuma mai unguwa kakana ne. Saboda haka kana gani dai garin nan a hannun babana yake. Tara dai baba. A dai kiyaye ɗan kalamai saboda ka kan irwa da abu.
To baka isa ba. Shi ma ɗin bai isa ba.
A'a, ban dai isa ba, amma shi mai unguwa ai ya isa. Har ma yayi yawa.
To.
Yau hattara dai baba, amma maganar mai unguwa ya isa ko bai isa ba ai yayi yawa.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Ku kwantar da hankalinku, ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah dan Annabi ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi, wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waye Habibu? Ina Habibu?
Wace ce ke?
Habib nake nema.
Abida, wai yaushe zaki fara suna?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Ashe ko ba zan taɓa daina son ki ba.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet ya isa haka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi takasansa.
Kai me yake ana? Get out!
Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni, amma ya sa ki ce ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake aka tsance.
Dadi, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma.
Dadi, yanzu auren dole zaka min kenan?
Menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Me kake ɓoye min ne? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
Ba zai yiwu ƙaramin yaro ya zama gagara a cikin mu.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne.
Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaron nan. Kuka ce wani zargi.
A ranka ya daɗe, mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga.
Yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba.
Iyaka shiri ne mai dogon zango, turka-turka tsakanin azzalumai 'yan kasuwa da guda ɗaya tak mai adalci.
Kawai dukiya ce take ziga shi.
Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi, sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi.
Hajiya, ina ɗanki? Ina ɗanki?
Yana ɗaki. Yana ɗaki.
Idan baki gaya min gaskiya ba sai na tarwatsa miki kai.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma.
Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne?
Toyota ce ko ta yi min kyau sosai mota. Officers, wannan motar zai ban mana ita naira miliyan 5 so, amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji a esin ta da kafafuwanta yake.
Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma, kuɗin mutane ne fati.
Da ga buɗe mai jakan nan dan ya samu nutsuwa.
What? Kun gani ko?
To wallahi kowaye shi, wallahi in dai yana Najeriya, duk inda yake sai na kamo shi.
Bahaguwar soyayya, haɗin kwai da dutse, soyayya iyaka, siye da siyarwa iyaka, matsalar besti iyaka.
Gaskiya gaskiya na gode. In ga har na dawo cikin hayyaci na.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Ku ke da godiya.
Shikenan duk sadda yunwarsa da fatararsa ta ɗauko shi sai ya zo gida yana cinye mana abinci.
Haba anti, bestina ne fa.
Dalla can, ba besti ba besto. Me yasa zaka raunana min zuciya? Me yasa ba za ka iya sawa a ranka zaka iya aure na ba?
Abida, ba zan iya auren ki ba. Ba kuma dan bana son ki, kawai dai ba komai mutum yake nema a rayuwa kuma ya samu ba.
Dama na faɗa muku ɗan 49 ne.
Wato ni ne ma ɓarawon ki, saboda an kira ni a waya kin ɗauka kin ji wata, baki san wace ce.
Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar.
Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu kora ta maka kana cewa in tafi?
Ba korarka nake ba. A gaida gida. Amarya, ya kamata ki dan buɗe fuskar nan sarki gidan ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
To nake dama kana nan ma baka tafi ba? Ina sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Alaba ka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alaba ka mai unguwa. Mai unguwa, alaba ka mai unguwa. Mai unguwa, alaba ka mai unguwa. Mai Faɗan haye ba, dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan